Ana karanta shi haka. To wannan ruwayoyi da za a zo a karanta su a sama, za a zo a same su a kashin farko a khabar bigar nazar an kaunihi hadithan, ba tare da la'akari da kasancewar shi hadisi ba. Hadisi islahi ne na addini. Saboda kan ka ce hadisi ya ɗauki siga ta addini, ka ce al-khabar a amma yana da siga ta umumiyya, ya shafi na addini, ya shafi wanda ba na addini ba. Duk wani abu da aka zo da shi aka baka bayanin sa wanda baka nan ya faru. Kaga ya addini, zantuttukan nan da shugabannin addini suka yi, da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam da manzon Allah da sahabbai suka yi, da tabi'ai suka yi, da atba'u tabi'i da suka yi, duka sun yi su da ba zamanin mu. Sahabbai a karnin farko, tabi'ai a karni na biyu, haka ne da su da atba'u tabi'i. In ka je karni na uku, zance ita da ya karni. Yanzu kuma muna karni na 10 na 10. Saboda haka nan kaga ba da mu aka yi magana kenan, dole wani wasu ne za su cira to mana yaso zuwa gare mu. Haka ne ko ba? To wannan hanyoyin da za su ciro mana, wani lokaci zai zama hanya mai yawa ne, ta yadda za ana mustahili ne a iya hukunta ƙaryar labarin da suka zo da shi, saboda duk dalilin da zai sa a yi ƙarya ya koru saboda yawan waɗanda suka ruwaito da rashin haɗuwan interest ɗinsu. Haka ya zama mutawatir kenan. Sai kuma labarin da adadin da suka rawaito bai kai wannan ba, shine ahad. Ya sa aka kira shi da al'ahad, saboda al'ahad jam'u wahid kenan ko ɗaiɗaiku ne suka rawaito. Saboda haka na adadin da ba su kai ne ba, ana saɓani akan adadin mutawatir. Ba shi ne nake son tunda ba ilimin shi muke ba, ina son kawai ba na kawo nan. To saboda haka ahadun nan, galibin ruwayoyi ahad, wurin ƙoƙarin bambance ma'anoninsu da matsayinsu shi ne, duk da mutawatirin hadisi ɗan kaɗan ne, mutawatirin labari ɗan kaɗan ne in aka zo duniyar hadisi. Nake cewa adadin yan yatsu kamar yadda suke faɗi, to adadin sa kaɗan ne ƙwarai in ka kwatanta da ahad. To amma kuma kwalitin abin da suke haifarwa, to shi ne ake cewa za ka iya rantsewa da Alƙur'ani cewa manzo Allah, saboda bai babu taba ba, saboda yaƙinin da suka haifarwa. Khabarul ahad baya kaiwa haka. Khabarul ahad ko yaƙinin da yake haifarwa a cikin zukata, yaƙini ne wanda ake samar da shi ta wasu ayyuka. Ko da an yi wannan aikin, to khabarul mutawatir kuma ya fi samar da yaƙini akan ahad. Duk yadda aka kai shi, ba za ka iya rantsuwa mai abin mai akan wancan. Ko da za ka rantse kamar yadda wasu ƴan uwa suke bari yanzu, kamar wanda wasu na je su malamai suna faɗi cewa hadisi sahihi za a iya rantsewa, ai mutum zai iya rantsewa da sauransu. An ji za ka iya rantsewa cewa an faɗe shi, amma saboda kai wannan sakankan cewa da ya zo maka bai je mawa ba. Amma idan labari mutawatiri ne, yadda ya zo maka kai je wancan. To shi ne ake kasawa gida-gida. Akwai sahihi, shine daraja na farko, yana da tarifinsa da parameters ɗinsa da sharuɗansa. Sai mai mataki na biyu, hasani, yana da tarifinsa, matsayinsa da martabarsa bai kai sahihi ba. A wurin yan shi'a suna da muwaffaqi, shi ne na uku, darajarsa bai kai mai bai kai guda biyun farko ba, bai kai hatta hasani ba, balle kai sahihi. Sai da ifin hadisi, wanda yake da kashe-kashen da sun kai 30 da wani zuwa 40. Daga cikinsa akwai karɓaɓɓe, shi ba ana buƙatar ayyuka ne, yana buƙatar mutaba'a, yana buƙatar da sauransu. Akwai kuma wanda ba mai nema ba, za a karɓe shi ba gaba ɗaya. Saboda muna da usulul arba'a a cikin hadisi: sahihi, amma hadisul ahad, sahihi, hasani, muwaffaqi da kuma da'ifi. A wurin ɗan uwa ahlus sunna suna da salasatu usul, zan kira su usul, amma su ba sa da wannan istilahi. Amma mu a gurin muna da su, Imam Khamenei yana da littafi akan usulul arba, wani asalolin guda uku, hadisi sahihi, hadisi wanda ya tarihi ko su. Littafi ne sama da shekara 40 ya rubuta shi. Ina ma da littafin cikin karanta, na daɗe ni kaina da karanta shi, amma shi ya fi shekara 30 wani karanta shi. Tun kafin ya zama shugaban ƙasa ma shekara ya rubuta littafin. Kun sai ya zama shugaban Iran, tun kafin ya zama shugaban ƙasar Iran ma ya rubuta littafin al-usulul arba'a. Al-usulul arba'a su ne Wato waɗannan su ne usul ɗin a hadisi wanda ake yin aiki a kansu. So idan aka yi aiki aka yi ta fuskar ya tsira ta fuskar ta shi kuma ilmin rijal, shi kuma kamar tarihi yana baka bibiya da bin diddigin wanda suka rawaito addini, wanda bai rawaito addini ba sai shi cikin ilmin rijal ya takaita tarihin yana ba ma za a ambace shi ba idan wani abu bai applying a kan shi wanda yake buƙata ambace shi a tarihi. Amma kasancewa ya rawaito hadisai ya ce ya ji manzon Allah ya ce kaza, ko kuma a wata ɗabaga daga cikin ɗabakoki ya ji wanda ya ce kaza, shi ma ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi ko ya ji wanda ya ji daga manzon Allah, to wannan ya san dole za a bincike a gano gaskiyarsa, da gaske ne mutumin kirki ne, yaya madata dayyuninsa yake, yaya madan faɗin gaskiyarsa yake, ya irin wannan aikin su ne. So kuma mutane sanayyar mutane ana da sassafawa. Wani na iya sanin yau da ke sauraron mai Islam al-Asir, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Asad Kasir. Na ji shi yana faɗin wata magana yau ne nake gani da safe, an sa shi yana faɗin cewa yana da dalili kuma da ruwayoyi waɗanda suke nuna cewa tushen Umayya kakannin Mu'awiya ma Yahudawa daga Sham suka zo, kuma an turo su ne lokacin da aka yi idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kakan nasu ya zo dan mene? Dan ya kawo tsaiko ga saƙon Annabi Muhammad dan ya sa ƙarfi. Wannan tarihin Musa shi wannan ne nake da shi, shine ainihin kakansu wanda Abdul Manaf ya riƙe shi. Bawa ne da aka ci da musulmi suka ci Rom da yaƙi a cikin ɗaya daga cikin yaƙoƙi, aka zo da shi a matsayin bawa. Shi ne Abdul Manaf ya siye shi ya kuma ‘yanta shi. Da ya haifi ɗa, to kuma ɗan shi ne wannan Hashim, shi kuma ya riƙe shi a matsayin ɗa iyakar riko. Baban Hashim, baban ɗan Abu ya riƙe shi riƙo na gaskiya, ya ba shi jari bayan ya yanta shi, ya sa cikin ‘'ya'yansa ba abin da yake bambanta sa wasu suka ɗauka ma tagwaye ne da shi da wane, da shi da Abu Manaf ne ya riƙe, sai aka ɗauka tagwaye ne da shi da Hashim, shi kakan nasu, da shi da Hashim sai aka ɗauka tagwaye. Har ma wasu suna ba da tarihin cewa ma an haife su ne goshin ɗaya na kan ɗaya, a kafa ɗaya ta makale da goshin ɗaya sun haɗe, sai da aka raba su da takobi a haɗe suke, da haka ne ba sa shi. Ana ta neman wani dalili ne kan. To ni ina da tahqiqi wani abu da na karanta a ɗan kwasa-kwasan nan da na yi kwanan akan ainihin tarihin wannan. Dama can na ɗan karanta wani abu irin haka, amma ba tahqiqi a cikin sa. Amma da in ji daga cikin muhaqqiqi da dalilai da ruwayoyin da su Ibn Hisham suka kawo a ne a cikin littattafan Ahlus Sunna. To sai ga shi yana faɗi ya ce asalin su ma Yahudawa ne. To kaga wannan ai wani tarihi ne wanda yake ba a san shi ba, ya ce shi yana da wannan dalili. So kaga wani yana da kuma dalilin da ba mu. Da za a gane haka musamman ta ɓangaren ƴan uwa Ahlus Sunna, to da an huta da abubuwa da dama wurin hukuncin mutane, saboda addini ba mutane yake ba. Allah subhanahu wataala ba zai tambaye ni ba a ranar lahira idan ba akan kagen da ne ba kuma na ganganta. Amma idan ba kage ne masa ba, ban kula shi ba, ni wani nabi, to sai Allah ya tashe ni tare da wannan. Ba annabi ba ne, haka ne, ba imami manzo, babu wani wasici daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wajibcin riko da shi. Ko a wurin Ahlus sunna kila suna da hadisin da shi ma akwai argument, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, haka ne, al-mahdiyyin, abu alaiha bin nawajib, haka ne, da ku riko da sunna ta sunna menene da sunnan khulafa'ur rashidin. To zancen khulafa'ur rashidin kai ta dabiƙi shi wani da wani da wani ne, kuma kaga wannan kana buƙatar kun hujja. Idan kuma wani ya zo ɗabbakawa ya ce maka Ahlul Bait sunan khulafa'ur rashidin ko kuma khulafa'ur rashidun al-mahdiyyun, mahdiyawa, kaga baka da abin da zaka ce. So to tattaunawa ta aqida musamman kan abin da ya shafi magabatan mu wanda suke a cikin tarihin mu, wani al'amari ne wanda yake ba buƙatar emotion,